Duniya na jimamin tunawa da ranar 7 ga watan Oktoba da Hamas ta kai wani mummunan harin bazata a Isra'ila. Qatar na tattauna wato Qatar ta tabbatar da cewa Isra'ila ta fara tsagaita buɗe wuta a Gaza. Hukumomi a Burkina Faso sun saki wasu jigajigai biyu na farar hula da suka ci sakiyarsu zuwa yaƙin ta'addanci. Duniya na jimame da tuna ranar 7 ga watan Oktoba na shekarar 2003 da ƙungiyar Hamas da aka ayyana a matsayin ta ta'adda ta kai wani mummunan harin bazata a Isra'ila tare da kashe mutane fiye da 1,200, ciki har da fararen hula, da garkuwa da wasu. A cikin jawabinsa albarkacin wannan rana, Firaministan Spain Pedro Sanchez ya yi Allah wadarai da harin ta'addanci kowane iri, tare da kira ga shugaban gwamnatin Isra'ila Benjamin Netanyahu da ya kawo ƙarshen yaƙin da ƙasarsa ke yi a Gaza. Mr. Sanchez ya ce lokaci ya yi na buƙatar kawo ƙarshen kisan kiyashin da ake yi wa Falasɗinu, kana akwai buƙatar samar da wata kafa ta shigar da kayayyakin agaji da sako Isra'ilawan da Hamas ke garkuwa da su. A nashi ɓangare, shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya yi jawabinsa na cika shekaru 2 da yaƙin da Isra'ila ta fara a Gaza, inda ya gargaɗin yadda ake samun masu kyamar Yahudawa a Jamus, tare da nuna jumami kan yadda ranar ta kasance mai wato kan yadda ranar ta kasance shekaru 2 da ta gabata.
Der 7. Oktober 2023 hat tiefe Wunden gerissen.
Ya ce ranar 7 ga watan Oktoban 2023 ta bar raunuka masu raɗaɗi, ta kasance a cikin kundin tarihi ga Yahudawa a matsayin ranar baƙin ciki da ɓacin rai. Shekaru 2 da suka wuce wannan rana, Hamas ta kai mummunan hari mai zafi ga Isra'ila. Fiye da 'yan ƙasar 1,000 sun rasu, ciki har da mata da yara da matasa da jami'an tsaro. 'Yan ta'adda sun yi garkuwa da mutane 250, wasu daga cikinsu har da 'yan ƙasar Jamus. Ƙasar Qatar ta tabbatar da cewa Isra'ila ta fara mutunta yarjejeniyar shiga tsakani da shugaban Amurka Donald Trump ya gabatar a yaƙin Gaza, inda har ta fara jingine makamai. Wannan guda ne daga cikin sharuɗa 20 da shugaban Amurka Donald Trump ya gindaya, a cewar kakakin ma'aikatar harkokin wajen Qatar Majid Al-Ansari, a lokacin da yake jawabi a gaban manema labarai. Matakin da ya yi na tsagaita buɗe wuta na zuwa ne a daidai lokacin da ake rana ta biyu na tattaunawa tsakanin ɓangarorin biyu akan yaƙin Gaza tsakanin Hamas da Isra'ilar. Tattaunawa da lokacin ɓangarorin da ke shiga tsakani, ciki har da Qatar, suka bayyana cewa tana armashi.
الضمانات، الضمان هو في وجود خطة سريعة التطبيق، عملية ومتوافق عليها من قبل.
Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Qatar kenan Majid Al-Ansari ke cewa daukacin ɓangarorin biyu da ke halartar tattaunawar sun amince da jadawalin da aka gabatar musu, tare da tabbacin da suke samu daga Amurka da sauran ɓangarorin da ke shiga tsakani. Ina ganin har yanzu lokaci ne na fara magana kan wasu jadawalin shirye-shiryen yadda za a aiwatar da tsarin baki ɗaya na zaman lafiya. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Wasu masanan kimiyya uku, ciki har da ɗan ƙasar Birtaniya, sun lashe kyautar Nobel ta fannin ilimin lissafi a wannan shekara, bayan da kwamitin bayar da kyautar ya yaba da bincike mai zurfi da suka yi na kimiyya a wani fanni na kimiyya na quantum. Masanan kimiyyar da suka hada da John Clarke ɗan Birtaniya da Michel Devoret wato na ƙasar Faransa da Ba'amurke John Martinis sun sami kyautar ce bayan gano yadda sinadarin quantum ɗin ke tantance makamashi a cikin wani wato a cikin wani tsari na lantarki a kimiyyance, kamar yadda kwamitin da ke bayar da kyautar ya sanar a wannan Talata. Kwamitin ya ce hanyar da aka bi ta amfani da shi ya tantance muhimmiya ko ya kasance muhimmiya wajen gano sinadarin da ke tattare da bunƙasa sabbin hanyoyi na kimiyyar lantarki. Hukumomi a Burkina Faso sun sako su jigajigan farar hula biyu da aka sharɗanta zuwa yaƙin ta'addanci da sojojin ƙasar ke yi a fagen daga shekara guda da ta gabata. Wasu na hannun daman mutanen biyu sun ce an sallamo su ne bayan da suka jima suna yaƙi tare da sojoji a fagen daga a ɓangarori da dama na Burkina Faso. A bayan mutanen sun yi shura wajen sukar yadda gwamnatin ƙasar ke famar yaƙi da ta'addanci, ɗaya daga cikin alƙawuran da ta yi a yayin da ta zo kan karagar mulki.
Wannan ba shine karon farko ba da mahukuntan na ƙasar da ke yankin yammacin Afirka ke ta sakiyar fararen hula ko kuma duk wasu waɗanda suka yi adawa da manufofin gwamnatin idan har aka soke ta kan batun yaƙi da ta'addanci. To ƙarshen labaran duniyar kenan mun daga.
To a gaida Abdullahi Mama Amadu da labaran na duniya.
DW harkokin yau.
A cikin harkokin a jamhuriyar Nijar, gwamnatin mulkin soja ta yi garan bawul ga manhajar littattafan karatu a makarantun boko saboda dacewa da sauyi da ake ciki a ƙasar. Sannan za mu je jamhuriyar Kamaru domin jin halin da ake ciki a game da siyasar ƙasar yayin da wato ake tunkarar zaɓe a ranar 12 ga wannan wata na Oktoba. Amma yanzu za mu faro da abin da ake ciki kuma halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya, inda yau ake cika shekaru 2 cif da harin bazata da ƙungiyar Hamas ta kaddamar a barikin sojoji a Isra'ila da magonaki da kuma wani dandalin kaɗe-kaɗe a kudancin ƙasar Isra'ilar. Yayin da ake alhinin wato wannan harin ya ritsa da wato alhinin waɗanda harin ya ritsa da su a ƙasar ta Isra'il. Abdulrahim Hassan ya duba mana wannan batun da halin da ake ciki a yankin Gaza.
Duk da cewa a ɓangaren Isra'ila yau rana ce ta musamman na tunawa da harin ƙungiyar Hamas na ranar 7 ga watan Oktoba a shekarar 2023. Dangi da gwamnati na jimami mutane akalla 1,200 da suka mutu a wannan mummunan harin da ke cika shekaru 2. Can a Gaza, ma'aikatar lafiya ta tabbatar da adadin sama da mutane 67,000 ne dakarun Isra'ila suka kashe tun bayan fara wannan yaƙin. Yawanci ƙananan yara da mata, dubbai sun zama 'yan rabbana ka wadata mu. Matashiya Rozan Almadun na daga cikinsu.
حابة أحكي للعالم إنه إحنا مش
Abin da nake son na gaya wa duniya shine mu ba adadi ba ne kawai, 'yan adam ne mu ma kamar sauran mutane masu makoma. Ina shekarar ƙarshe a jami'a, amma yaƙin ya dakatar da karatuna kuma a zahiri ya dakatar da dukkanin rayuwa gaba ɗaya a Gaza. Mun jure wa zafi da ruwan sama da baƙar yunwa. Watanni ukun da suka gabata su ne watanni mafi wahala a rayuwata, saboda na rasa dangina da kuma gidana wanda aka ruguza gaba ɗayansa.
تحملنا الحرارة، تحملنا المطر، مرت علينا أوقات مجاعة.
Rozan na ji na kuma gani yayin da sojojin Isra'ila suka markaɗe wasu birane a ƙoƙarinsu na ƙwace wannan yanki gaba ɗaya. Kwanaki kalilan gabanin ganawarta da DW, Rozan ta bi sauran ɗaruruwan Falasɗinawar da aka tilastawa.
حاليا أنا عايشة في خيمة في الوسطى، في محافظة الوسطى.
Yanzu haka ina gudanar da rayuwana ne a cikin waɗannan tantuna. Rayuwa na da matuƙar wahala, babu wutar lantarki, babu ruwan sha, ba mu da sauran sirri balle samun tsaro. Abubuwan da muke gani a kusa da mu a yanzu na nufin kowane lokaci zai iya zama ƙarshen rayuwarmu.
أي لحظة إحنا متوقعين إنها تكون اللحظة الأخيرة.
A watan Yuli, hare-haren Isra'ila sun rusa gidansu a Zaitun da ke birnin Gaza. A lokacin tana wurin aiki. Harin ya kashe iyayenta da ƙanninta guda uku da wasu makwabta da dama. A yanzu haka ita da sauran ƙaninta guda ɗaya suna rayuwa a Masar, kuma su ne kaɗai suka rage a cikin dangin.
شافني حد من جيراننا فحكى لي إنه ما
Wani makwabcinmu ya gargaɗe ni da kar na koma unguwarmu saboda an harba bama-bamai. Sun bani shawara in nemi dangina da sauran mutanen gidanmu a asibiti. A lokacin bana tunanin cewar an kashe su saboda ba su da hannu ko alaƙa da siyasa. Bayan da na zauna a asibitin tsawon sa'a ɗaya, wasu 'yan uwana sun zo kusa da ni, sun kuma tabbatar min cewar mahaifiyata Allah ya mata cikawa. An yi ƙoƙarin tabbatar min cewa mahaifina da sauran ƙannena guda uku suna raye amma a wani asibiti na daban.
عايشين يمكن موجودين في مستشفى تانية غير المعمداني.
To sai dai bisa ga dukkan alamu ƙaddara ta riga fata. Saboda mako guda bayan ruwan bama-bamai da sojojin Isra'ila suka yi na gida-gida a Gaza, Rozan ta gano gawar mahaifinta da sauran ƙannin nata guda uku a wani lungu a cikin gida. Yanzu.
Haka dai, yayin da Amurka ke ƙoƙarin tabbatar da an samu tsagaita buɗe wuta tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas a Masar, waɗanda ke da sauran dama da ƙarfi a Gaza na ci gaba da tserewa saboda fargabar sabbin hare-haren Isra'ila a zirin.
To a gaida Abdulrahim Hassan da wannan rahoto. Idan muka je kamar kuwa, 'yan takara biyu da suka fito daga arewacin ƙasar na ci gaba da takun saƙa da juna a daidai lokacin da ya rage kwanaki kalilan kafin zaɓen shugaban ƙasa wanda za a yi ranar 12 ga wannan wata na Oktoba. Duk ƙoƙari da wasu jam'iyyun kuma wasu jam'iyyun adawa da masu faɗa aji suka yi wajen ƙulla ƙawancen da zai wato ke iya kawar da shugaba Paul Biya ya cutura a halin da ake ciki, amma Bello Buba Mai Gari da Issa Tchiroma Bakary na ci gaba da yin biris, kamar yadda za a ji cikin wannan rahoto da Muhammad Awal Balarabe ya aiko mana daga Duwala.
'Yan takara Issa Tchiroma Bakary na jam'iyyar FNNC da Bello Buba Mai Gari na jam'iyyar UNDP sun kasance wa gwamnatin Biya abin da za a iya dangantawa da kadangaren bakin tulu. Dalilin kuwa shine dukkaninsu biyu sun fito daga arewa da ke da kusan kashi 40 daga cikin 100 na ƙuri'un da aka saba kaɗawa a Kamaru. Sai dai sun kasa haɗa ƙarfi da ƙarfe domin tunkarar jam'iyyar RDPC da ke ci a yanzu, duk da goyon bayan da suke samu daga ɓangaren jam'iyyun adawa. Maimakon haka ma dai musayar munanan kalamai suke yi tsakanin su, saboda kowa na ganin cewa shine yafi dacewa da shugabancin ƙasa. Abubakar Sadat, memba a kwamitin koli na jam'iyyar UNDP, ya ce ɗan takararsu Bello Buba Mai Gari na shirye wajen haɗa gwiwa bisa sharaɗin baiwa gwaninsu tikitin takara ɗaya tilo a ɓangaren adawa.
To ana dai ƙoƙari inda ake fama dai a haɗa kai. Jiya ma dai President Bello Buba ya ba da baki a roƙon duk mutanen da suke Kamarun da suke da hajin haɗa kai don a kada shugaban ƙasa su haɗa kai.
To amma a halin yanzu Issa Tchiroma Bakary shine fi tara jama'a, sannan kuma shine fi samun ƙawance na jam'iyyu akalla guda shida.
Ai zaɓe ba tara mutane akan hanya ba ne, da irga mutanen da suke tsaye a bayan ka ne da za mu ce shi yana gaban mu. Muna da section a Kamaru 58, duk jiha Kamaru muna da mutane, kowane gari muna da mutane. Mutane kuma ba wai wanda suka shiga UNDP jiya ba ne, yau shekara 30. Kaga Adamawa mu muke jere, UNDP ne da ke jere a yawan deputy a ƙasar nan bayan RDPC mu ne na biyu. To zaka ce mana mu haɗa da mutum da yake tara mutane akan hanya?
To amma wasu na gani cewa kamar kun ki haɗa kai da Issa Tchiroma Bakary saboda kamar dai ɓangaren Biya ne ta aiko ku domin ku zo ku tarwatsa ɓangaren adawa.
Shi Issa Tchiroma shi ne watakila aka turo ya zo ya ɓata ma adawa harkan kada Paul Biya.
Bello Buba Mai Gari da Issa Tchiroma Bakary sun yi aiki ƙarƙashin jam'iyya ɗaya a lokacin da guguwar neman kafa jam'iyyu barkatai ta kaɗa a Kamaru. Amma raba gari da suka yi ya haifar da gabar siyasa tsakanin su, duk da cewa sun yi aiki tare a gwamnatin Paul Biya na tsawon shekaru da dama. Muhammadu Sabiu Inuwa, babban jami'in yada labarai da wallafe-wallafe a yanar gizo na jam'iyyar FSNC, ya ce ɗan takararsu Issa Tchiroma Bakary ba zai taɓa miƙa wa Bello kai domin bori ya hau ba.
A wannan tafiya ba mu bukatan haɗewa da Bello Buba Mai Gari. Yanzu al'umma su za su yanke gardama, su za su raba gardama, za su zaɓi mai girma Issa Tchiroma saboda su bukatan canji suke da shi.
Amma kasancewa jam'iyyar UNDP ta fi ku yawan 'yan majalisa, ta fi ku yawan kansiloli, ba ku gani cewa ɗan takarar ku Issa Tchiroma Bakary ne ya kamata ya janye domin ya ba shi dama domin a kawar da gwamnati da ke ci a yanzu?
Ana ɗaukan doki ne mai gudu a fagen tafiya, wato gudu. Yau idan ka duba wannan majalisun jihan Adamawa suke da shi da sauransu da kuma ɗan ɗaiɗaikun guri. To al'umma yanzu a ƙasar nan su ba fati suke bi ba, wato ɗan takara ficecce tsayayye wanda shi zai iya cire su daga matsalan shi, shi suke so. Tun da aka fito yaƙin neman zaɓe, Bello Buba Mai Gari bai fito ya yi wani magana wanda yake nuna yana adawa da gwamnati mai ci ba.
Duk da cewa 'yan arewacin Kamaru sun saba tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasa, amma wannan shine karin farko a cikin shekaru 35 da hankalin 'yan ƙasa ya karkata akan waɗanda suka fito daga wannan yanki. Sai dai rarrabuwar kawuna tsakanin 'yan takarar biyu da bakar gabar siyasa da ke tsakanin su na iya sa su barar da damar ɗarewa kan kujerar mulkin Kamaru. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Awal Balarabe, DW Hausa, daga Duwala a Jamhuriyar Kamaru.
To daga Kamaru za mu je Najeriya, inda maniyata da sauran jama'a ke lalemar habin da matakin rage farashin kuɗin kujerar hajji a aikin hajji bana. Shugaba Bola Tinubu na Najeriya ne dai wannan kira da a gaggauta rage farashin kujerun aikin hajjin, wanda dama aka daɗe ana kokawa akan yadda suke da tsada. Wakilinmu a Kano Salisu Nasiru Salisu Zango ya aiko mana da ƙarin bayani. To da fatan za a wani huwa da tangarɗar da muka samu ta na'ura, za mu je ga rahoton namu na aikin hajji a Najeriya, inda kamar yadda watakila aka ji maniyata da sauran al'umma ke lalemar habin da matakin rage farashin kujera aikin hajji a bana da shugaba Bola Tinubu ya sanar a baya-bayan nan. Abinda bayanai ke nuna cewa an ma daɗe da jiran samun wannan labari. Nasiru Salisu Zango daga Kano ya aiko mana da wannan rahoto.
Matakin na shugaba Tinubu ya zo daidai lokacin da mutane ke kuka bisa yadda farashin kujerar ya zama ba duk kai ba, saboda tsananin tsada har ta kai ma a lokuta da dama Najeriya ba ta iya cike gurbin kujerun da ƙasar Saudi Arabia ta ware mata, lamarin da kan sa kujerun yin kwantai. Saɓanin shekarun baya da ake wawasan kujerun kamar gyaɗa. Suleiman Abdullahi Dedere shine shugaban ƙungiyar 'yan jarida ta Najeriya reshen jihar Kano, kuma shine mai magana da yawun hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano. Ya ce matakin abin marhabin ne wanda zai iya magance matsalar kwanton kujeru da ake yawan samu.
Tunda wannan sanarwa ta zo, shugaban hukumar jin daɗin alhazai na jihar Kano ya ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma abin a yaba ne ƙwarai da gaske da wannan yunkuri na gwamnatin tarayya, wanda kuma ana fatan wannan yunkuri ya tabbatar da cewa mutane sun samu dama wacce za su biya waɗannan kuɗaɗe na aikin haji, a samu rangwame sosai. Kuma gwamnatin tarayya, bayan rangwame na kuɗin dala da ake magana a kansa, na fatan gwamnatin tarayya ita ma ta sa tallafi wanda za su ba da damar kujerar ta ƙara yin ƙasa sosai. A hakan zai ƙara ba da dama yawan kujerun da ake da su a jihar Kano su ƙare, har ma nemi ƙari da yardar Allah.
Ambasada Usman Darma shine shugaban cibiyar kasuwanci, ciniki da masana'antu ta jihar Kano, kuma guda daga manyan kusoshin kamfanonin shirya tafiye-tafiye a jihar, wanda kuma ya daɗe yana fama akan tsadar kujerar aikin hajji. Ya ce dama can ya kamata a ce an rage domin akwai tarin hanyoyin samarwa da mahajjata sauƙi.
Abin da shugaban ƙasa ya faɗa akan maganar aikin hajji abu ne na ci gaba. Na farko dai akwai hanya biyu ta rage. Hanyar farko shine a duba a cikin abubuwan da ake caji alhazai. Akwai wurare da yawa a wannan miliyan 8 da suka faɗa da za a iya samun ragi a ciki. Na biyu, in gwamnatin tarayya ta ba da kuɗi bayan abin da aka rage na gwamnatin tarayya, shi ma a cikin abin da kuɗin da aka yi kwamfitin na hajin bana nawa aka samu ragi. Wannan an yi haka abu ne da yake mai kyau, abu ne kuma da zai taimaki ƙasa gaba ɗaya.
Sai dai kuma maniyata da tsadar ta hana musu zuwa aikin hajjin sun ce burinsu duk ragin da za a yi ya zama abu ne da talaka zai iya biya, kada a zo a yi aikin baban giwa.
Muna fata ragin zai zama yanda talaka zai iya ɗauka ya biya, musamman yanzu lokaci da ake cikin wani da ka bashi kujerar ma gara ka bashi abinci. To amma musamman idan aka rage din, ba mu san iya ragin da za a yi ba. Muna fata ya zama silar da waɗansu waɗanda suke buƙata zuwa za su je cikin sauƙi.
To muna fatan a ce an ba da ragi ya zama rabin kuɗin, to za a samu aji.
Yanzu haka dai mutane sun kasa kunne don jin sabon farashin da zai fito, tare da fatan ya kasance farashi ne daidai aljihu, kada a yi da ɓankwalo ragin abin da ba zai kashe ƙishirwa ba. Waje guda kuma wasu na ganin cewar wannan kira na yin ragi na Tinubu kamar wasu matakai ne na ƙoƙarin sace zukatan al'umma a daidai lokacin da ake tunkarar zaɓen 2027. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
To a gaida Zango daga Najeriya, sai kuma jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin mulkin soja a Nijar ɗin ta yi garan bawul ga manhajar littattafan da ake koyar da su a makarantun boko. Shirin ya kuma tanadi dakatar da aiki da wasu daga cikin littattafan koyarwa ne da ba su dace da al'adu da ɗabi'u game da tarbiyyar al'ummar Nijar ɗin ba.
Domin maye su da wasu sabbi da za su dace da sabuwar tafiyar samar da cikakken 'yanci a ƙasar kamar yadda hukumomi ke nunawa. Wakilin mu mai Gazali Abdou Tasawa ya duba mana wannan batun.
A ci gaba da ƙoƙarin da gwamnatin mulkin sojan.